الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث الهادي للناس رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da ɓata lokaci ba, a daidai wannan lokaci insha Allah ina tafe muku da bayani takaitacce dangane da wannan littafi mai albarka mai suna Inda Maltaqaitu Umar ibn al-Khattab. Wato wannan wani littafi ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, mai kuma matuƙar amfani a rayuwar dukkan wani musulmi. Littafin marubucinsa shine Adham Sharqawi, shahararren marubucin nan wato ɗan ƙasar Filistin. Allah ya ƙara masa lafiya ya saka mishi da alkhairi. Bil haƙiƙa duk wanda ya karanta wannan littafi zai samu wato sani mai zurfi game da rayuwar wannan babban bawan Allah, wato Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ɗan Khattab, kamar yadda muka sani, shine khalifa na biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar manzon Allah, Sayyidina Abubakar shine yayi khalifanci na farko. Sannan da Sayyidina Abubakar ya bar duniya, sai ya zamana wato Sayyidina Umar shine ya karɓi khalifanci. Kuma shi aka fara kira da Amirul Mu'minin. Domin sahabbai da suka yi shawara a tsakaninsu, sai suka ga abin da ya fi dacewa shine wato a kira Sayyidina Umar da Amirul Mu'minin. Domin an ta jerawa ana cewa khalifan khalifan manzon Allah. To ran da Sayyidina Umar ya rasu, wanda zai biyo bayansa sai ya ce khalifan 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 manzon Allah. To sai suka ga cewa abin akwai takallufi a ciki, sai ya zamana suka kira Sayyidina Umar da Amirul Mu'minin. Allah ya ƙara yarda gare shi. Wannan babban bawan Allah shine sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kansa cewa wato law kana ba'di nabiyyan lakana Umar, inda a ce a bayana akwai wani annabi da ya kasance Umar ne. Kaga wannan kalmar kaɗai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan wannan bawan Allah babban sahabi ta kai ta nuna maka waye shi. Na farko kenan. Na biyu, shine khalifan Sayyidina Abubakar, ma'ana shine khalifa na biyu a bayan rasuwar manzon Allah. Kaga wannan na maka matsayinsa a cikin addinin musulunci. Malamai sun yi ittifaki kan cewa shine mutum na uku a cikin musulunci. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar shine na uku. Wannan malamai sun yi ittifaki akan wannan. Sannan baya ga haka, yana daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, yana daga cikin mutum 10 wanda manzon Allah ya yi musu bishara da aljanna. Sannan baya ga haka, Sayyidina Umar wato ya kasance addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta same shi kafin ya musulunta, domin ya kasance da matuƙar tsananin ƙiyayya ga addinin musulunci. Manzon Allah ya addu'a ya ce, Allahumma a'izzal islam bi ahabbir rajulaini indak, wato Umar bin Al-Khattab wa Amr bin Hisham. Sai ya zamana Allah ya zaɓi Sayyidina Umar, ya jefa shiriya a cikin zuciyarsa. Don haka wannan addu'a ta manzon Allah ta faɗa kan Sayyidina Umar, kuma Allah ya hukunta ya musulunta. Kuma musulunta Sayyidina Umar ya zama wani ci gaba, wani fatahi ga addinin musulunci. Domin abubuwa da yawa na addini a wancan lokacin ba a iya yin su a fili a gaban jama'a sai bayan wato musuluntar Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Idan karanta littafin za ka ga ƙissoshi, labarai kala-kala waɗanda suke hakaito maka gaskiyar Sayyidina Umar da tsoron Allahnsa da tsantseninsa da gudun duniyansa da kuma tausayi da yake da shi akan bayan Allah da kuma adalci yanda bai bari babba ya zalunci ƙarami, yanda yake ƙoƙarin daidaita tsakanin mutane baki ɗaya. Duk irin waɗannan abubuwa akwai su, labarai masu ban mamaki waɗanda za su nuna maka wato kaiwa maƙura, kaiwa matuƙa na Sayyidina Umar wajen gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah da kuma tsanantawa waɗanda suke azzalumai. Duka za ka ga irin wannan abubuwan a cikin tarihin wannan bawan Allah. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Bil haƙiƙa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi a kan Sayyidina Umar, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ka sanya gaskiya a zuciyar Sayyidina Umar. To wannan addu'a idan ka karanta tarihin wannan bawan Allah da aka sanya a cikin littafin, za ka tabbatar da cewa lallai wannan addu'a ta manzon Allah ta yi aiki a wannan wajen. Wallahi za ka ga abubuwa na ban mamaki.
Ya tsantseninsa ya wuce hankali da tunaninka. Labarai suna nan kala-kala a ciki wanda sai ka karanta insha Allah za ka. Saboda haka littafi ne mai daɗin karatu ƙwarai da gaske. In kana karantawa ba za ka gaji ba, sannan kuma lallai zai yi kyakkyawan tasiri a rayuwar duk wanda ya karanta shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. ‘Yan uwa, karatu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Karatu yana da daɗi, ɗabi'a ce wadda idan mutum ya sabar ma kanshi ita, to gaskiya daɗinta ba a kwatanta shi da komai. Sai ka jarraba za ka gane. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.